To a labaran za a ji rundunar 'yan sandan Kano ta kama wasu da ake zargi da ke tsayawa.
Za a gudanar a ranar 8 ga watan Nuwambar bara.
To a jihar Kano kuwa, ma'aikatar muhalli da sauyin yanayi ta jihar Kano ta gudanar da rangadin zagayawa wasu titunan jihar a jiya Laraba domin bikin ranar muhalli ta duniya ta 2025, a wani yunkuri na wayar da kan jama'a da kuma ƙarfafa matakan yaƙi da gurɓacewar muhalli ta hanyar zubar da robobi barkatai. Wannan tafiya dai ta haɗa da wakilan duniya ta ware a shekarar 1974. Ana yin ta ne a kowace shekara a ranar 5 ga watan Yuni domin wayar da kai da kuma ƙarfafa matakai na kare muhalli.
Ake zargi da aikata fashi da makami da kuma satar motoci, tare da kwato motoci guda huɗu da babur guda ɗaya da ƙarin wasu kadarori masu daraja. A cikin wata sanarwa da kakakin rundunar SP Abdullahi Haruna Kiyawa ya fita da babur Link da kuma lambobi biyu na rajistar mota, sauran da ake zargi sun arce tare da barin wata mota kirar Opel Astra da aka
Hukumar tsaro ta farin kaya DSS tare da haɗin gwiwar dakarun sojin Najeriya sun kashe kimanin 'yan bindiga 45 a kusa da garin Kuci da ke karamar hukumar Munya a can jihar Neja.
Da ta afku a garin Moka da ke jihar ya kai mutum 161. Hukumar ta bayyana haka ne a cikin wata ba wai kawai ta yi sanadin mutuwar mutane sama da 160 ba, har ila yau ta lalata gidaje sama da 100 a yankin.
Bari mu je yankin arewa maso yamma, inda hukumar raya yankin da aka yi da shi a nan Arewa Rediyo a jiya 2023 domin hanzarta ci gaban yankin arewa maso yamma da bunƙasa damar tattalin arziki a yankunan da ke fama da koma baya.
A wani labarin kuma, tsohon babban
Cewa DSS ta bi 'yan ta'addan da cikakken tsari, inda ta hana su kai hari ƙauyuka kamar yadda babban jagoran su Dogo Gide da mambobinsa suka shirya. A cewar majiyoyin, bayanan sirri da aka samu ya nuna cewa 'yan ta'addan sun fito ne Bilbis a ƙaramar hukumar Zamfara da kuma wasu sassan jihar Kaduna, inda Dogo Gide ya gayyace su domin kai hari a ƙauyukan yankin Kuci. Ƙungiyar malamai ta ƙasa ASUU reshen jami'ar jihar Akwa Ibom ta fara yajin aikin sai baba ta gani sakamakon doguwar takaddama da aka yi kan batun albashi da alawus da mafi ƙarancin albashi na naira 80,000. Shugaban ASUU na reshen jami'ar Dr. Frank Namso shine ya bayyana hakan yayin da yake ganawa da manema labarai jami'ar a ranar Talata. Ya bayyana cewa kafin fara yajin aikin, ƙungiyar ta yi ƙoƙari sosai wajen tuntuɓar shugabancin jami'ar da kuma gwamnatin jihar a lokuta, amma duk wani ƙoƙari da aka yi bai haifar da sakamako mai kyau ba. Namso ya kara da cewa majalisar ƙungiyar ta amince da fara yajin aikin daga ƙarfe 12 na dare a ranar ga watan Yuni na shekarar nan har sai lokacin da aka warware matsalolin. Ma'aikatan jami'ar fasaha ta tarayya da ke Akure Futa sun gudanar da zanga-zanga a yau kan rundunar 'yan sanda ta jihar zargin ƙin bin umarnin kotu dangane da wata mota mallakar ƙungiyar ma'aikatan. Masu zanga-zangar, waɗanda mambobi ne na ƙungiyar ma'aikatan jami'o'i da ba malamai ba nasu reshen Futa, sun ce wata babbar kotun majistare ta bayar da umarnin a watan Janairu cewa a mayar wa ƙungiyar motar da 'yan sanda suka kama, amma har yanzu ba aiwatar da hakan ba. A yayin zanga-zangar da aka gudanar a harabar jami'ar, ma'aikatan sun riƙe alluna masu ɗauke da saƙonni daban-daban don bayyana bukatunsu. Da yake jawabi a wajen zanga-zangar, shugaban nasu reshen Futa Mr. Adebayo ya zargi rundunar 'yan sanda da tsoma baki a cikin harkokin ƙungiyar tare da yin biris da umarnin kotu. Fusatattun tsaffin ma'aikata a jihar Ekiti sun kafa sabuwar ƙungiya mai suna ƙungiyar 'yan fansho ta ƙasa PAN domin kare muradansu da kuma inganta walwalarsu. Joel Akinola, shugaban PAN reshen jihar Ekiti kuma tsohon shugaban ƙungiyar 'yan fansho ta ƙasa wato NUP na jihar, ya bayyana cewa mambobin sun koma sabuwar ƙungiyar ne domin samun dandalin da zai fi tabbatar da jin daɗinsu da kuma kare haƙoƙinsu. Da yake jawabi a taron sabuwar ƙungiyar da aka gudanar a Ado Ekiti a yau, Akinola ya bayyana cewa mambobi daga fiye da ƙananan hukumomi 10 sun shiga ƙungiyar bisa ƙarfafa gwiwa da nasarorin da ya samu a lokacin da yake shugaban NUP na jihar. Akinola ya zargi wasu jami'an NUP, ciki har da sakatare na jihar, da haɗa baki domin yi mishi makarkashiya bayan ƙoƙarin sa na inganta walwalar mambobi. Ya ce hakan ne ya haifar da zarge-zargen ƙarya a kan shi don hana shi sake tsayawa takara.
Ana shan labaran ne daga sashen labarai da al'amuran yau da kullum na mita 93.1 a zangon FM. Karfe 7 da minti 16 agogon Najeriya, Nijar, kamar da Chadi, yanzu kuma za mu tsallaka ƙasashen ƙetare. Gwamnatin Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo ta hana kafafen yada labarai ɗaukar rahoto game da tsohon shugaban ƙasar Joseph Kabila da jam'iyyarsa. Gwamnatin Kinshasa ta ce za ta tuhumi Mr. Kabila da cin amanar ƙasa bayan zarginsa da alaƙa da 'yan tawayen M23 da Rwanda ke goyawa baya. Ba a daɗe da janye masa kariya daga fuskantar hukunci ba. Shugaban hukumar kula da kafafen yada labarai ya shaida wa 'yan jarida cewa za a dakatar da su idan suka karya wato ka'ida. Hanin ba zai yi tasiri a yankin da ke ƙarƙashin ikon 'yan tawaye a gabashin Congo ba, inda Mr. Kabila ke zaune a yanzu. A kafafen yada labarai za su ci gaba da yada manufofinsa da izinin ƙungiyar M23 wadda Rwanda ke goyon baya.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
Yayin da 'yan Najeriya ke shirin bukukuwan babbar sallah, murnar da ke tattare da bikin saboda yin layya na neman disashewa sakamakon tashin gauran zabi da farashin raguna ke yi, musamman a Legas da sauran jihohin yankin kudancin ƙasar nan. Ziyarar gani da ido da aka kai harabar kasuwar siyar da dabbobi ta Kara Market wadda ke bakin hanyar Legas zuwa Badin ta nuna yadda farashin ya tsananta, wanda hakan har ya sa wasu magidanta na birnin na barin kasuwa ba tare da sun iya siyan ragon ba, ko da kuwa ƙarami ne. Wani dattijo mai sada raguna a kasuwar, Abdullahi Musa, ya ce ko ƙaramin rago ana siyar da shi naira 500,000, saɓanin naira 300,000 da aka riƙa siyar da shi a bara. Binciken da aka gudanar ya nuna cewa ragunan da a shekarar 2024 suke tsakanin naira 180,000 zuwa naira 350,000, a bana sun haura naira miliyan 1, hauhawar da ta kai akalla kashi 185 cikin 100, inda wasu lokuta ma ta kai kashi 455 cikin 100.
Za ku saurari labarin wasanni.
Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City ta cimma yarjejeniya da AC Milan domin siyan ɗan wasan tsakiyar ƙasar Holland Tijjani Reijnders, wanda shine babban mataki na siyan ɗan wasan da ƙungiyar ta yi a lokacin cinikayyar 'yan wasa, kamar yadda rahotanni suka bayyana a ranar Laraba. Ƙungiyar za ta biya euro miliyan 55, kwatankwacin dala miliyan 63, domin siyan ɗan wasan ɗan shekaru 26, wanda ya amince da kwangilar shekaru 2. Ko da yake dai har yanzu ana cikin kammala takardun. City na fatan kammala cinikin ɗan wasan ƙasar kafin gasar FIFA Club World Cup da za a yi a Amurka, wadda za a fara ranar 14 ga watan Yuni. Reijnders ya koma AC Milan daga AZ Alkmaar a shekarar 2003, wato 2023 kenan, kuma ya zira kwallaye 15 a ƙasar a kakar wasa ta 2024 zuwa 2025 ga ƙungiyar ta Italiya.
Labaran abubuwan da suka faru a rana mai kama da ta yau.
A rana mai kamar ta yau, 4 ga watan Yuni na shekarar 1996, marigayiya Kudirat Abiola ta rasa ranta a jihar Legas bayan wasu 'yan bindiga sun su shida sun harbe ta kusa da gidanta. Kudirat Abiola ta shahara wajen fafutukar ganin an saki mijinta MKO Abiola, wanda aka tsare bisa zargin laifin ƙetare doka da kuma yunkurin kifar da gwamnati. Mai sauraro, da haka ne muka zo ga ƙarshen labaran ƙasa da na ƙetare, amma kafin mai sallama ga maimaicin kanun su. An ji cewa sarki na 15 Aminu Bayero ya dakatar da gudanar da hawan sallah a bana a nan Kano. Kotun koli ta tabbatar da Iliyasu Bashira matsayin sarkin Gwandu. Gwamnatin jihar Legas za ta sanya taron naira 250,000 ko zaman gidan gyaran hali na tsawon wata guda ga duk masu karya dokokin muhalli daga ranar 1 ga watan Yuli. A ƙetare kuwa, an ji cewa Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo ta haramta ɗauko rahoto game da tsohon shugaban ƙasar Kabila. Karin Maganar mu a yau Laraba cewa yake komai ɗaki ya samu albarkacin ƙofa ne. Komai ɗaki ya samu albarkacin ƙofa ne, karin maganar mu kenan a yau Laraba. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na mita 93.1 Arewa Rediyo, sai Abdulrahman Balaraba Isa da ya tattara labaran tsaf kamar yadda aka ji su. Abdulmumin Abubakar Tsanyawa ya dafa da fassara, Bashir Sarki ya sa dani da ku. Ni Khadija Nasu da na karanto nake cewa ci gaba da kasancewa da Arewa Rediyo mita 93.1 a zangon FM.